بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا 12 ko ga watan Jumada al-Akhirah, shekara ta 1446 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 13 ga watan 12, shekara ta 2024. Muna cikin littafin Rawdatul Uqala'i wa Nuzhatul Fudala'i na babban malami Al-Hafiz Ibn Hibban Al-Busti. Sannan muna cikin babi na farko da yake jero mana siffar mai hankali. Haka ne ko? Babi na farko, siffar mai hankali. Za mu dora shine haddasana Al-Hasan ko bin Sufyan ko qala haddasana Abubakar bin Abi Shaybata qala haddasana Jarir bin Abdul Hamidi an Mansurin an Mujahidin qala fa in anastum minhum rushdan qala aqlan. Da isnadi malam, ka san kome in za a jingina shi zuwa hatta sahabbai to ana buƙatar isnadi, ba sai annabi ba. Za ka jingina shi ga tabi'i sai da isnadi. Sai yasa nan yake jero ma, an gane, Mujahid yana daga cikin tabi'ina, wani yana daga cikin manya-manyan malaman tafsiri da suka yi karatu a wajen manya-manyan sabon annabi irin su Abdullahi dan Mas'ud, irin su Ibn Abbas. An gane, saboda kan suka yi tafsiri ana karɓar tafsirin su. Shine ake cewa at-tafsir bil ma'thur. Dan Allah ana ganewa, a jawo ma isnadi, ba at-tafsir bil ra'yi ba, a karanto aya kawai ai ma dan tafsirin ta, kamar yadda Imam Sa'di yake yi. Akwai tafsirin Sa'di ai, kawai za ka ga idan an ji ayar kawai sai kuma ai ma sharhin ayar, ai ma bayanin ma'anar ayar kawai, ba tare da an ce an wani an wani annabi ya ce ba. Shi ake ce a tafsiri bil ra'ayi, kawai a faɗa ma ma'anar ayar. Kamar yanzu in jawo aya kawai in ce ayar nan tana nufin kaza, ba tare da na jawo ayar ba in ce ai wani ga yadda ya fassara ta. Ai kuna gane bambanci. Sai ya ce da Allah yake cewa fa in anastum minhum rushdan, in kun fahimci, an gane ko, in kun fahimci hankali a tare da su, ba ca yi fadfa'u ilaihim amwalahum ba. Idan yara suka fara tashi ko marayu da aka bar muku, an gane, dukiyarsu haka za a alkinta ta, aje a adana ta ko a juya ta din ya halatta a alkinta ta, ba za a ba su ba saboda ƙananan yara ne, ba su da hankali. Idan an ba su sai su lalata ta, su zo nan gaba suna cewa kun cuce mu ko kuka ba mu ai, ko su ce ko kuka cinye mana ma. Ba za su ce an ba su ba, za su ba ba su ba tunda ba su da hankali sanda aka ba su. Sai Allah ya ce in kun fahimci sun samu hankali, ka ji rushidan a nan. Sai Mujahid ya fassara da akala. Ashe in kaga mutum ya zama wayayye, shiryayye, natsatse, me yake ba da wannan? Aqalu, hankali. Ana ganewa? Shine ma'anar karatu. Akhbarana Muhammad ibn al-Musayyib قال حدثنا أحمد بن إسماعيل المدني قال سمعت حاتم بن إسماعيل يقول ما استودع الله عبدا عقلا إلا استنقذه به يوما ما. ما استودع الله عبدا عقلا, Allah bai taɓa sanya wa wani bawa hankali ba, illa stanqadhahu bihi yawman, sai ya tseratar da shi da wannan hankalin yawman ma, kowane lokaci. Dole ne in Allah ya yarda, in dai an bashi hankali, kaga hankalin ya tseratar da shi. Ashe kaga rashin hankali shi yake sa mutum kaga ba zai samu mai tsira a rayuwa ba. In dai za a bashi hankali to a rayuwarsa in Allah ya yarda wata ran sai ya amfanar, wata ran sai ya kuɓutar da shi daga bala'i, daga masifu, daga kowace irin bala'i na duniya mala, sakamakon wannan hankalin. Allah ka ba mu, Allah ka ƙara mana. Qala Abu Hatimin, to Abu Hatim zai ce wani abu ko ba haka ba ne? In ya kama ganganin manya-manyan malamai sai kuma ya dora da nasa ya shai kamar sharhi kenan ko. Qala Abu Hatimin radiyallahu anhu qala, ya ce al aqalu, kaga hankali, dawa'ul qulubi, malam shine maganin zakata. Duk wata cuta da take damun zuciya, hankali shine maganinta. Wa madiyatul mujtahidina, kaga hankali shine taguwar masu ijtihadi, masu ƙoƙari. Ita hankali shine taguwar da za su hau su cimma nasara. Wa bazaru hirasatul akhirati, kaga hankali shine bazaru ko kace bizru da ana yin, shine iri iri da ake zubawa ko na masu me, na ainihin gonar lahira. Hankali, in baka da hankali to baka zuba taki ba, baka zuba iri ba a gonarka. In baka da hankali lahirarka za ta yi kyau? Ba za ta yi ba. Duk mai hankali shine wanda zai samu mai hankalin zai zama mai iri na biyayya ga Allah da zai je lahira. Yasa ka ce hirasatu gona.
Iri ne na gonar lahira. Ga gona, an gane, shine ayyuka da za a yi a tafi a samu lada a lahira ko in ba hankali ba za a yi ba. Hankali shine bizuru, iri kenan. Wa tajul mumini, hankali shine kambi na mumini, irin kambun nan da ake sawa na sarauta, an gane da ko ka ce rawani na sarauta, fid duniya, na mumini, fid duniya, a duniya. In dai mumini yana da hankali, to shine me, ina fata an gane, shine kambinsa fid duniya, a duniya. Wa uddatuhu, hankali shine me, an gane ko, shine makami, shine makami na hankali, na mai hankali ko na mumini, fi wuqu'in nawa'ibi, idan ya afka cikin musibu. Da zarar ya afka musibu, to ba shi da wani makami sama da hankali. Wa udda, makami kenan. Fa a'iddu lahum uddatan, ko fa a'iddu lahum mastadatum, daga nan aka kero shi, tanadi, makami. Ina fata an gane, hankali makamin mumini ne yayin da ya afka annawa'ib, masibu, jam'i ne na na'iba, na'ibatin masibu kenan. Wa man adimal aqala, wanda duk ya rasa hankali, to lam yazidhu sultanu izzan, dan an bashi shugabanci, dan an bashi shugabanci ba zai kara masa ɗaukaka ba. Gani zaka kullun yana nan a shashashansa, wawansa. Ɗaukaka da za a bashi ba za ta ƙara masa ɗaukaka ba. Sarauta da za a bashi, mara hankali, a ba mara hankali sarauta, ko an bashi ba za ta ƙara masa ɗaukaka ba. Shine man adimal aqala, wanda duk ya rasa hankali, lam yazidhu sultanu izzan, sultan, sarautar da aka bashi ba za ta ƙara mar buwaya ba, ba abin da za ta ƙara mar. Wala me, wala lamalu rifa'atan wa qadaran, dukiya ba za ta ƙara mar rifa'atan ba, kima da daraja. Dukiya ba ta ƙara kima da daraja, saboda me? Bai da hankali. Da yana da hankali sai dukiyar ma ta ƙara ma ado. Wala akala, malam ya ce babu hankali. Liman aghfalahu an ahiratihi ma yajidu min lazzati dunyahu, suna nan da yawa kuwa, wanda duk jin daɗin duniya, samun jin daɗin duniya ya gafaltar da shi, ya rabkanar da shi daga lahira, wannan la aqala, ba da hankali. Kuma nan la ce annafi alil jinsi, ba ga mata fata ba, aqala din daidai take da yin la ilaha. Muna da la annabi ake ce mata lil jinsi, wai idan ta zo duk sunan da biyo bayan ta nasaba take mar, ka sani dan ka'ida a larabci a nahu. Sannan shi kuma wannan la din tana kore duk wani jinsi, shi yasa ake ce mata la annafi lil jinsi. Tana da kace la ilaha, duk wani jinsin ilahu ka kore shi, duk wani nau'in ubangiji, an gane, da ake bautawa a duniya ka kore shi, sai ka ce illallahu, sai Allah. Shine hikima yasa babu abun bautawa da cancanta, haka ake cewa an kore shi. Illallahu, sai Allah. La aqala, babu hankali. Liman aghfala, an gane, an ahiratihi ma yajidu, sai ka ɗauko ma yajidu, sai ka ce abin da yake samu min lazzati duniyahu, na jin daɗin duniya, wai shi ya gafaltar da shi an ahiratihi, daga lahirarsa, wannan mutumin la aqala, ba shi da hankali. Fakama, kamar yadda anna ashadda zamanati, mafi tsananin cuta, zamana, irin cututtukan nan da ba sa warkewa, su ake cewa zamana. Ya muke za ku fasara su da Hausa? Eh to, a kansa ai cuta ce ita wannan, ana ce mata shama jiki, haka ake faɗin cutar da Hausa, cutar da ba ta warkewa, kullum tana liƙe da mutum, irin kamar da ya ce kansa ɗin, irin su me, irin su me, irin su kamar da ake ce mar katunan mana.
Sugar, diabetes.
Eh, su diabetes ɗin ma, amma diabetes ma yana warkewa. Wannan nake ne sikila, sikila nake so in ce. Za a ga mai sikila da wahala ya warke, sai ya mutu. To duk irin wannan ana cewa cutar su zamana, azzamanati, an gane ko, cutar da tana nan a liƙe da mutum da wahala, kai likitoci ma hakura suke yi da ta bashi magani na relief idan ya ci zamana. To nan yana nufin mafi tsananin cuta, cutar da za ta lazamci mutum dimin da'im tana tare da shi. Malai ya ce aljahil, jahilci. Duk cutar da ka sani, an gane, kaga jahilci ya fi su kansa, ya fi su wannan sikila din, duk wata cuta da ka sani. A mafi tsananin cuta, mala ya ce cuta dawwamammiya da take dawwama a jikin mutum, aljahil, jahilci. Allah ka tsare mu da jahilci. Kazalika ya ce kai haka ashaddul faqati, mafi tsananin fatara. Alfaqa nan kuma fatara ya fi talauci. Dan talauci za ga mutum yana da suturar da zai sa, an gane, yana da abincin da zai ci yau, ya ci gobe ma, ya ci gata. Ina fata an gane. Amma in aka ce alfaqa, fatara kenan da Hausa, shine za ga suturar da zai sama babu, an gane, abincin da zai ci yanzu babu. Yanzu an dan daina yin ta akasari, akasari yanzu faƙa sun fita fara nisa ga al'umma.
Talauci ne ke dan damun al'umma, amma faƙa ai da aka yi faƙa malam. Yasa annabi ke cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-faqri, sai ka ji ya ce wal faqati ma a addu'ar. Allahumma inni a'udhu bika min al-faqri wal faqati wal qillati wal zillati wal aila. Wal aila, ka san aila? Allah ya ba mutum ƴaƴa da yawa ƙanana mala. An gane, sannan ga faƙa. Yaran nan ba za su yi fita su nema ba. Ina fata to irin wannan za ga nan da nan ya mutu. Nan da nan za ga malam ya tafi lahira. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. To kamar yadda ka san abin da ya fi fatara tsanani, malam ya ce adamul aqal, rashin hankali. Rashin hankali, rashin hankali ya fi fatara bala'i, ya fi fatara rashi. Allah ya tsare mu. Wal aqal wal hawa, duk dai maganganu ne Abu Hatim da yake jero mana, yake mana sharhi, yake kare mana bayani. Yace kaga hankali da san rai, hankali da son zuciya, muta'adiyani, abokan gaba ne. Hankali baya ƙaunar hawa, hawa ba ta ƙaunar hankali. In kuma suka haɗu rigima ake yi. Kowa so yake rinjaye ɗaya. Hankali so yake fatattake hawa, hawa so take ta fatattake hankali. Me ya kamata ka yi? Fal wajibu kenan alal mar'i, abin da yake wajibi ga mutum, an ya kuna lar'aihi mus'ifan, ya zamo mai taimakawa ra'ayinsa. Al isafu, baka jin ana cewa motar nan ta first aid, motar first aid ko kuma ambulance, ko za ga rubuta al isafu, ai sunanta kenan. An gane ko? Taimakon gaggawa. Eh, mus'ifan, al isafu taimako kenan. Akwai wani littafi al isafu, sunan littafin kenan, ka tana mun, yana da kyan malam Alaramma, fi mashtahara min ahadisir rasul, kawai sunan littafin kenan. Cikin hadisai da suka yi shuhura, sai ka ɗauka daga bakin annabi ne, amma ba annabi ne ya rawaito su ba. Yana da kyau, kato ne shi ma, sunansa al-isafu. Yanzu na tuna, an gane, fi mashtahara min ahadisu ko menene me ƙarshen na neman ta ƙarshen, amma hadisai ne malam, sai kai mamaki, hadisin da ka daɗe kana jin sa a cikin littafin zai ga dan ce ma mawdu'i ne, ƙarya aka yi annabi. Yana da kyau littafin, na ɗan karanta shi. To shine na tuno ma al-isaf, shine an yakuna li ra'ayihi mus'ifan. Mai hankali wajibi ne akan sa ya zama yana taimakawa hankalinsa, shine ya zama mus'ifan, mai taimakawa hankalinsa. Wali hawahu musawwifan. Kaji nan ma akwai saja'i ko baka ji fa? Mus'ifan da fa ko musawwifan, ai malami ne baligi mala. Ana ganewa, ya zamo mai jinkiri ga san ransa. Duk sanda san ransa ya yunkuro wani abu, da ya taimakawa san ransa, ya rinka mata tasawifi. Ai ka san tasawifi shine jinkirtawa. Eh, ya zamo mu'akhiran, ai musawwifan, ai saufa, saufa afalu, saufa afalu, haka zai rinka gaya wa hawa. Duk sanda hawa ta yunkuro, san ransa ya yunkuro wani abu, ya rinka jinkirtar da shi, ya rinka dakatar da shi. Shine ma'ana ka zamo mai dakatar da san ranka, kakka rinka aikatawa. Ka zamo mai taimakawa hankalinka, dan hankalinka duk abin da zai kawo mai kyau ne. Kaji abin da ya bambanta, inda ake gane bambanci da in kana son ka ce to malam ya zan gangane su, don duk abu ne da ƙwaƙwalwa da zaka rinka jin suna halarto ma duk abu mai kyau, mai kyau da musulunci yake so, to hankali ne zai rinka gaya ma wannan abu. Amma duk abu mummuna da zaka cutu a duniyarka da lahirarka, shi kuma wannan hawa ne, ba hankali ba ne. To a nan zaka iya gane su, a nan zaka iya bambance su. Malam ya ce fa iza ishtaba alaihi amrani, to idan al'amari guda biyu suka yi min rikici, al'amura ne guda biyu suka bujiro masa, kuma duk ya kasa ganewa wannan yana da alaka da shawara ta hankali ko wannan na hawa ne. Ba na ce ma duk abin ƙwaƙwalwa ba ne zai rinka harato ma wannan. Ka ji al'amura ne guda biyu, wannan hankali ne ya bujiro min shi ko hawa ce ta bujiro min shi? Malam ya ce to tajannaba, nisanci, aqrabahuma min hawahu, duk wanda ka san ya fi karkata zuwa son zuciya, to ka nisance shi. Wannan al'amuran guda biyu da suka bujiro ma, li'anna fi mujanabatihi alhawa, domin a cikin nisantarsa, an gane, a cikin nisantar hawa sarrai, a cikin nisantar sarrai, islah sara'iri, akwai gyaran hankali. As-sara'ir abin da yake cikin zuciya, shi kuma nan hankali yake. Dan malamai sun ce wa wa'ahu qalbi, an gane ko? Ashe kalbu, zuciya, a nan ake samun dukkan fahimta ta addinin Allah. Ina fata an gane. Sai malamai suka ce ai hankali ma a zuciya yake. Hankali gaba ɗayansa ma da ba ita ce ainihin fadar Ubangiji ba subhanahu wataala, to hankali ma a zuciya yake. Wa bil aqli tasluhu ad-dama'iru, kaji ba? Malam ya ce da hankali duk zukata suke gyaruwa. Ai da man sai da hankali. Wa bil aqli tasluhu ad-dama'iru, sai da hankali zuciya za ta gyaru. Duk wanda ba shi da hankali zuciyarsa ba ta gyaru ba, tana nan ɓatacciya ce.
To kaga wannan dan sharhi ne da ya maka da ƙarin bayani, kuma gashi mun karu. Allah ya saka wa Abu Hatim. حدثنا الحسن بن سفيان قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا عبد الأعلى عن الجريري عن أبي العلاء قال أبو العلاء يتي ما أودي عبد بعد الإسلام، ba a bawa wani bawa wani abu ba ba'da al-islam, bayan musulunci, afdala, wanda yake fiyayye a wajensa, min aqalin salihin, kamar hankali gangariya, yurzaquhu, da za a azurta shi da shi. Arzikin da Allah ya mana na nemomi kakab, nema ta farko musulunci, ba ni'ima sama da ita, babu sama da ita. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka da kai mu musulmi mala. An gane, mu kurin musulunci ma muka tsinci kanmu a ciki, ba tubabbu ba ne ka. Allah mun gode maka, kakanninmu ma ba tubabbu ba ne. Allah mun gode ma. To bayan wannan ni'imar, to wata ni'ima kuma za a yi ma sama da ita? Shine malam ya ce al'aqalu, hankali gangariya da za a azabta ka da shi. To babu abin da kuma ya fi shi bayan musulunci. أخبرنا عمرو بن محمد الأنصاري قال حدثنا الغلابي قال حدثنا محمد بن عبيد الله الجشمي قال حدثنا المدائني قال قال معاوية بن أبي سفيان. معاوية بن أبي سفيان صحابن النبي ne malam, gangariya malam. Karka ji suna iya zagin sabatattu ne suka zagi sai na Abubakar ma, kuma da an zagi Muawiya. Ka ringa nazari dan kar ka ce a ba shi da wani laifi malam. Kaji kiyayya ce, an gane, kiyayya ce kawai ta addinin Allah malam. An gane, ka rabu da su. Allah ya tsare mu. Wanda duk ya zagi sai na Abubakar, waye ba zai zaga ba? Shine wazirin annabi na ɗaya. Shakuwar annabi da ya shaku da annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi yake tsananin san sa, ma yake tsananin san annabi. Aka zagi sai na Abubakar, waye ba za a zaga sahabbai ba? Sai na Umar, ummul mu'minin Aisha, duk masoya annabi. An gane ko? Saboda haka kiyaye siyasa ce, an gane, eh, bata ne. Allah ya tsare mu da shi. Sai da namu Muawiya bin Abi Sufyan ya faɗa li rajulin, ga wani mutum, min al-arab, na larabawa, wani balaraban mutum ne, ummira daharan, da ya daɗe a duniya. Shine ummira daharan, ya daɗe irin ya shekara 100 nan, wanda ko saka shekara 100 100 da wani abu, ai ya ga duniya. Yana da kyau ka raba masa, zaka samu karatu na rayuwa, ko jahili ne zaka samu karatu na rayuwa, duk wanda ya daidai a duniya. Sai yasa ya rabar, sai ya ce akhbirni, ba ni labari, bi ahsani shay'in ra'aytahu, wani abu ne mai kyau a duniya da ka taba ganin sa, tunda ya daidai a duniya. An gane, shi ya cancanta a tambaya. Kala, sai ya ce aqalun, hankali, hankalin, amma hankalin duluba bihi muru'atun, da aka nemi mutunci da wannan hankalin, sannan ma a taqwallahi, tare da tsoron Allah, wa dalabil akhirati, da neman lahira. Ku ringa ganewa dai, yana gaya mana fa ma'anar hankali, siffar mai hankali. Wato yanzu siffar mai hankali, mutumin da yake da mutunci, yake da tsoron Allah, yake neman lahira, shikenan kawai. Tunda duk mutumin da za ka ga yana neman duniya kenan, kuma ba shi da tsoron Allah, kafiri ne, wannan ba mai hankali ba ne kenan. Duk wata fasaharsa, duk wani wayansa, duk wani zalakarsa, duk wani kyansa, duk wani iya shigarsa, ba shi da takawa. Ai ko kalla mana, ma'a taqawallahi, tare da tsoron Allah, wa dalabil akhirati, da neman lahira, wannan shine wayayye, shine mai hankali, ga mutunci, hankalin da a ya nemi muru'a, ya nemi mutuntaka, mutunci bai daina. Dan to a nan wajen duk mutumin da ga yana zuwa sabon gari yana zina, bai da muru'a, bai da muru'a mala. Duk mutumin da ga yana ƙarya, bai da muru'a, dan ƙarya tana zubar da mutuncin mutum. Har ana gane ko? Duk mutumin da ga yana ha'inci, bai da muru'a. Alha'ini mutuncinsa yana zubewa. Sai sa aka in an ce muru'a tana da faɗi, mutunci a Hausance an ce ma mutunci, ya ka san abin da zai ja ma mutunci, ka san abin da zai zubar ma da mutunci ko? To mutuntaka, hankalin da me ya ce, hankalin da aka nemi mutunci da shi, sannan da tsoron Allah da neman lahira, wannan shine mai hankali. Wa an shadani Abdul Azizi, ya ce Abdul Aziz ya saban min waƙa, shine bin Sulaiman al-Abarashu: idza tamma aqalul mar'i tammat umuruhu wa tammat ayadihi wa tamma bina'uhu, fa in lam yakun aqalun tabayyana naqsuhu, walau kana za malin kathirin ata'uhu. Idza tamma aqalul mar'i tammat umuruhu wa tammat ayadihi wa tamma bina'uhu, fa in lam yakun aqalun tabayyana naqsuhu, walau kana za malin kathirin ata'uhu. Idza tamma aqalul mar'i, Amin dan rahamarsa. Amin. Idza tamma aqalul mar'i. Allah sarki. Idza tamma aqalul mar'i. Malam ya ce idan hankalin mutum ya cika, shikenan, tammat umuruhu malam. Al'amuransa sun cika. Amin. Al'amuransa sun cika malam. Wa tammat ayadihi. Malam ya ce idan hankalin mutum ya cika, to ka kwantar da hankalinka, al'amuransa ya cika. Kuma wa tammat ayadihi. Malam, duk wani alkhairatu, wani alkhairai nasa sun cika. Ayadi jam'i ne na yadun, daga yadun alheri kenan. Alheri sukan ɗau kalmar yadu su yi amfani tunda da hannun ake miƙawa ai. To ana ba ta ma'anar alkhairatu, alkhairatu. Ina fatan an gane. Kamar labarin da na gaya muku wancan satin, ƙarshen labarin ai na ɗan manta, mu ban ƙarasa shi ba, amma yanzu na tuna kalmar yadu ɗin. Ita ce wannan da sai na Abubakar ya zagi Lata ɗin nan. Ko ba haka ba ne? Me isa mutumin bai rama ba? A zagi Ubangijinka ka kasa ramawa? Kai, lallai. Kasa rama yi. Sai ya ce walau la yadun, walau la yadun, ba dan alherin da ka taɓe mun ba. Shine wannan na tuna. Ya ce wallahi da ni ma na rama, wato da ya zagi Allah. La ilaha illallah. Jama'a, ku rinka tuna mutunci, ku rinka tuna alherin da aka yi muku. Ya rinka ainihin sa, ya rinka sa mutum ka rinka raga masa alherin da ya maka. Cewa wallahi walau la yadun alayya, ba dan wani alheri da ka taɓe mun ba. Sai da na Ali, sai da na Abubakar, mutum ne mai kyauta da alheri. Ya taɓa ma alheri, ya ce wallahi da yau ne ma yana ci mutuncinka. Haka ya ce. Kawai sai ya share ya haƙura ya rabu da shi. A zagi Lata, Lata ya zaga. Amma duk da haka ya ce, to shine na tuna ayadihi ɗin nan shine yadun ɗin. Ƙarashen da ban baku a wancan satin ba. Ya ce wallahi da na rama, kuma bai rama ɗin ba. Ya rabu da shi. To shine yadun, ayadihi jam'i ne na yadun. Alhairansa sun cika, wa tamma bina'uhu, duk wani gini da yake yi ya cika. Ka cika malam. In gini ne ka ɗauko kake yi na rayuwarka, na menene naka, malam ka kwantar da hankalinka, in dai hankalinka ya cika ka cika. Amma fa in lam yakun aqalun fa, in dai mutum ba shi da hankali, to ta bayyana naqsuhu, tawayarsa sai ta bayyana wallahi. Tawayarsa sai ta bayyana. Walau kana za malin, ko da yana da kuɗi kuwa, kasirin ada'uhu, kuma mai yawa kuɗin, mai yawa wanda ake yawan bashi, ko yana da kuɗi mai yawan yin alheri, ko da yana yawan kyauta, ko da yana yawan kyauta, ko da kuma Allah ina yawan ƙara masa, duk ma'anar da ya ce mala suka ce wallahi sai an ga tawayarsa ta bayyana saboda bai da hankali. أخبرنا الحسن بن سفيان قال حدثنا أبو كامل الجحدري قال حدثنا عمران بن خالد الخزاعي قال سمعت الحسن. In ka ji Hasan nan, Hasan al-Basri yake nufi. Duk sun daga sun faɗi irin wannan, a sami'tu al-Hasan ba a ce ma wana ba, al-Basri ake nufi, tabi'i ne babba ma, dan a gidan Annabi ya rayu a wajen Ummu Salama, a nan ya taso, ya kwakwashi karatu. Ya ƙulu Hasan al-Basri yana cewa matan Madina abdin qaddu, kaji ba, addinin bawa da ɗai bai taɓa cika ba hatta ya timma aqaluhu, sai hankalinsa ya cika. Da hankali ya cika addini zai cika. Shi yanzu rashin addini da ka gaba mai duk gaba da mutane ba su da hankali. Kaga mutum hankalinsa tawayayye, bai ma san addinin ba. Duk malamin ka rinka kiyaye wannan karatu, ana siffata ma waye mai hankali ne. Idan mutum an gane hankalinsa ya cika, to addininsa zai cika. In ka ga addinin mutum bai cika ba, hankalinsa bai cika ba, ba za mu ce bai da hirka ba, hankalin dai bai cika ba. Allah ka cika mana hankalin mu. A cika sa ga yana biyayya ga Allah 100%. In dai ga yana biyayya ga Allah, duk abin da ya kamata yana yi gwargwadon iko, hankali ya cika. Shine ma'ana. Qala Abu Hatimin, Abu Hatimin ya ce radiyallahu anhu, afdalu, shi ma zai ce wani abu ko? Afdalu zawil uquli manzilatan. Barka ji, bayan kake tambaya ba ya cikar hankalin take. To fiyayyin masu hankali, afdalu zawil uquli, fiyayyin masu hankali manzilatan a wajen matsayi a wajen Allah. Adawamuhum li nafsihi muhasabatan, wanda ya dawwamarwa kansa hisabi. Kai kuma ya karanta muhasaba ko a cikin littafin kasusar ta amalul qulubi, mun yi bayanin ta filla filla. To wanda ya dawwama kan yin muhasaba, kuma wa me wa aqalluhum anha fataratan, wanda ya zama shine mafi kankanta su wajen rashin yankewa ga barin muhasaba. Kullum baya sakaci, fataratan sakaci, yankewa, yau yawa kansa hisabi amma gobe ba zai ba. A'a, wanda ya zama aqalluhum anha fataratan, wanda Ya fi wa kansa, ya dawwama aka yi wa kansa hisabi. Sannan a cikinsu in ma yana ɗan yankewa ɗin, wata ran baya yi, to shine mafi ƙanƙantar su wajen yankewa ga barin yin yi wa kansa hisabi. Wannan shine wanda ya fi kowa daraja daga cikin masu hankali, shi ya fi kowa daraja a wajen Allah, wanda ya dawwama wajen yi wa kansa hisabi. Ko kuma a shine mafi ƙanƙanta su kullum sai ai wata. Yanzu dan Allah, dan Allah kai nazari, yanzu wani mai dukiyar yana yin wata bai bi diddigin dukiyarsa ba. Wani sun ce wa kullum kullum ma ake. To me kullum kullum yanzu haka kake wa addinin ka? To akwai wanda kuma a sati sati yake yi ko? Kaga dan yi fatara ai ko? Shine aqalluhum anha fataratan, yankewa. To da wanda shi yakan dan kwana biyu bai ba, amma waɗancan sukan dare ba su yi ba, wanda yake ɗaukar ɗan ƙanƙanin lokaci ya bibiye kansa wajen ɓangaren biyayyarsa ga Allah, wajen ɓangaren saɓon da yake yi, don muhasaba mun karanta ta kala kala ake wa kai, ko ba haka ba ne? Wannan shine fiyayyen masu hankali. Ko kana da hankalin, in muka ga ka lazumci wa kanka hisabi, to a cikin masu hankali ka fi kowa hankali, kai ne fiyayye. Ai ana gane karatun ko? Malam ya ce domin fabil aqali ta'muru qulubu, da hankali ne zukata suke rayuwa, sai da hankali zuciya za ta rayu, in babu hankali zuciya mutuwa take. Kama annabi ilimi tustakhraju al-ahlamu, kama yadda kaga da ilimi hankali yake fita, hankali yake nuna. Sai da ilimi malam, in baka zuwa ilimi duk hankalinka ba zai karu ba. Ai muna wannan karatun, kana da hankali lafiyayye mai kyau, to ilimi da kake nema na sanin addinin Allah, to shi zai rinka ƙara ma shi, shi zai rinka fitar da hankalinka, shi zai sa a rinka ganin hankalin naka yana bayyana. Kai wa umudu sa'ada, ginshiki, an gane irin fila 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 da ake yi ko irin ginshiki kenan a masallaci. Kudan masallacin nan bayi da girma ne da an yi al'amudi, al'amudin walwala da jin daɗi da samun nutsuwa ta rayuwa duniya da lahira. Al'aqalu hankali ne mala, shine umudu sa'ada. Umudu sa'ada ginshiki mala, an gane ginshikin duk wani jin daɗin rayuwa, al'aqal hankali. Wa rasul aqali, ka san rasul aqal shine kan gaba, shugaban hankali, hankalin da yafi kowanne. Al-ihtiyaru, kyakkyawan zaɓi. Ma ma'ana al-ihtiyaru a nan wajen? Duk mutumin da zai je ya zaɓi abin da ya san zai amfane shi, ya kiyayi ya nisanci abin da ba zai amfane shi ba, wannan wanda yake da al-ihtiyar, zaɓin abin da zai amfane shi ya bar abin da ba zai amfane shi ba, wannan shine ra'asul aqal, shine kan gaba wajen hankali. Ya zama ka zama kana da ihtiyari, ba kurin ci barkatai kake a rayuwa ba, kai kawai baka da tsari, komai naka ɗauki wannan ya wannan binan binan makanan, gobe an gan shi a wajen can Abdul Jabbar ya tafi, gobe yana can wajen Zakzaky, jibi yana, wa iyazu billahi. Ba shi da al-ihtiyar. Ihtiyar ma yanfa'uka, ka zaɓi abin da zai amfane ka. Ko karatu ka ji daga wajen malami ce aka yi, ai ka zaɓi me yafi kyau a cikin maganganunsa. Ai haka Allah ya faɗa mana a Qur'ani ko malam yayar ma take cewa qawla fayattabi'una ahsana, allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Da abin da ka ji ka ɗau abin da yafi kyau daga abin da ka ji din, wannan shine al-aqal, kaji shine ra'sul aqal. Wala ulul albabin ji Ubangiji kaji baya sun fata su, su ne masu hankali. Shine nan wa ra'sul aqali al-ihtiyaru. Mala ya ce kai walau suwira al-aqlu suratan, kai da za a suranta mana hankali ya dawo dan adam, ko ya dawo wani abu da za mu iya ganin sa, sura sura ce, an gane, da za a suranta hankali, la azalamat ma'ahu shamsu li nurihi, ya ce wallahi da rana sai ta yi duhu saboda hasken hankali. Yau da hankali zai zama wani abu ne da ido zai rinka ganin sa, shine a suranta shi hasken sa, in aka haɗa shi da hasken rana sai rana ta yi duhu. Kai shi haske yana malam, hankali yana da haske malam, kyalli da haske. Yace fa qurbu al-aqili, kaga kusantar mutum mai hankali, marjuun khairuhu ala kulli halin, wallahi ana sa ran zaka samu alkhairi, ana sa ran zaka samu alkhairi a kowane hali. Duk mutumin da yake kusantar mai hankali, to ana sa ran zai samu alkhairi shi wannan mutumin a kowane hali kuwa. Yace kama anna qurbal jahili, kamar yadda kusanta kuma jahili, ma'ufu sharruhu ala kulli balin, shi kuma ana me, ana tsoron sharrin sa a duk wani lamari.
Balin duk wani al'amari, duk muhimmancin al'amarin kuwa, in dai ka kusanci jahili, to in Allah ya kuwa ana tsoratan maka sharrinsa, sai ka gamu da sharrin wannan jahilin. Allah ya kare mu.
Wala yajibu lil aqili an yagatamma.
Wasu malamai masu naƙadi suka ce nan malam ya kamata a yi man naƙadi, kamata ya ce alwajibu alal aqili Allah ya gatamma. Aka suka ce wai larabcin nan da su suna ganin bai ba, tare da cewa an kalwar baligi ne malam. Ta yi alkamalu lillahi wahdahu. Ai balaga malam, an gane duk inda ka kai da balaga da zalakarka da zancen ka, ya gangan kama ga wani gurin. Wannan sai alqur'ani ko an gane ko? Eh, shine kullum ba a kama shi.
Ai wai fawajibun alal aqili Allah ya gatamma, da haka ya ce wajibi ne ga mai hankali
kada ya rinka sa damuwa a zuciyarsa, kada ya rinka bakin ciki. Sai ya ce wala me wala yajibu, baya wajaba lil aqilin ga mai hankali an ya gatamma ya rinka fushi. Sai suka ce wannan ibarar ba ta yi ba. Ai shi ne gyaran da suka yi mara, suka ce bai kamata mai hankali, kai duk mai hankali wato wai baya bakin ciki.
Domin me? Li'annal gamma, domin shi bakin ciki la yanfa'u, ba shi da amfani kaji. Wa kasaratuhu, kuma yawan bakin ciki, tuzri bil aqali, tana aibata hankali kaji dalili.
Duk inda bakin ciki ya kasa shi a ranka yana damun ka, sai ya taba ma ƙwaƙwalwa wallahi, sai ya taba ma hankali, sai hankalinka ya ragu. Tuzri bil aqali, yana aibata hankali. Tuzri aibatawa kenan, yana aibata hankali malam. Yawan damuwa yar kankanuwa ko za ka yi ɗan ƙarƙan, amma nan da nan watsar da ita. To annabi ya yi mana magani. Mana akwai magunguna na bakin ciki, addu'o'i da annabi ya koya mana na bakin ciki. Jama'a, na sha zuwa da shi nan koya muku, an gane? Na sha yin photocopy nan zan nuna muku, akalla sun kai 12, akalla sun kai 15. An tattare mana su akalla wajen guda 10, an gane? Ina jin har karatun mun yi da bawan Allah nan, an gane ko? In ku bibi karatun ko ya zo ya same ni muka zauna malam, aka rinka karanta su guda 10, an gane? Dan al'umma su sani, saboda annabi ya yi mana, ya gaya mana duk abin da zai dame ka kai Allahu Allahu rabbi la sharika lahu. Magani ne na bakin ciki da damuwa. Allahu rabbi la sharika lahu nau'i ne nata, an gane ko? Huwa Allahu rabbi la ushriku bihi shay'an. Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'an, kaji nau'i huɗu. Allahu Allahu rabbi la sharika lahu, akwai sabon da ya rawaito, an gane? Tsayan gama da waɗannan, ka tsaya an gama, ba garaje ake ba, an gane da kyau ko? Eh, nau'i ne wannan na farko.
Huwa Allahu rabbi
la ushriku bihi shay'an nau'i ne na biyu. Allahu rabbi iya nan din kawai. Dan Allah, dan Allah, akwai abin da yafi sauke sama da wannan? Allahu rabbi, duk dakikancin ka ka kasa kiyaye Allahu rabbi la sharika lahu, Allahu rabbi la sharika lahu. Wannan nauyi nauyi nake gaya ma, wannan kada in kala zama ta rayuwarka ya ishe ka. Dan annaruwa ya Saubani kenan. Saubanu ya ce annabi ya ce wanda bakin ciki, damuwa, rashin lafiya, an gane, kuncin rayuwa ya dame shi, kaji abu huɗu. Idan ya ce Allahu rabbi ku shifa zalika anhu. Idan ya ce Allahu rabbi, Allah zai yayi masa. Takurin yi zaka ta yi Allahu rabbi la sharika la, Allahu rabbi la sharika la, Allah.
To duk nau'in sa da kuma da waɗancan fa, amma wannan tafi so Allahu Allahu rabbi
la ushriku bihi shay'an. Allahu rabbi bata fi ta sauƙi ba. Yasa nace duk dakikancin ka wataƙila a ce ka iya dai Allahu rabbi la sharika lahu, amma waccan ka ce ta yi matsayi har yanzu baka haddace ta ba. Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'an. Sayyida Aisha da sayyida, an gane, Asma'u binta Umaisin su suka ce mana annabi, Aisha ta ce annabi yana tare iyalan gidansa gaba ɗaya, ya ce idan bakin ciki, idan damuwa, idan kuncin rayuwa ya dame ku, ku rinka cewa Allahu rabbi, Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'an. Ita kuma Asma'u ta ce annabi ne ya ce da ni, ya Asma'u, bari in gaya miki kalmomin da yankin faɗa Allah zai yi miki damuwa. Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'an. Kenan sun ishe kamala.
Wa kasaratuhu tuzri bil aqli.
Malam ya ce yawan bakin ciki yana tafiyar da hankali.
Wala an yahzana.
Shi ma nan suka ce ai kamata ya ce wai alwajibu, an gane ko, alal aqila Allah ya hazana, an gane ba wai tabirin bai ba ka ce wala an ya hazana.
Abin da ya kamata ga mai hankali
kada ya rinka sa ainihin damuwa, can bakin ciki nan kuma damuwa, bambancin su kenan. Suka ce bambancin su abin da ya shige ka sa shi a ranka kana yana ta damun ka, an gane, gammu kenan. Wasu suka ce hazana kuma damuwar da za ta zo nan gaba. Yanzu matarka bata haihu ba, lalle kana cikin damuwa. In ta haihu kuma ya ga damuwar ta tafi.
Ko ba haka ba ne ko? Eh, yanzu ɗalibi da ya jarrabawa ba a kafe jarrabawa ba ko, to lallai yana cikin damuwa. Kaga abun ba ya shige, amma sai ran da aka kafe jarrabawa. Misali ne ma idan ka gane bambancin su. To duk wannan damuwar, malam yake cewa bai kamaci mai hankali ba ya rinka yi. Saboda me? Li'anna al-hazana, domin ita wannan damuwar, la yaruddu al-marzi'ata, baya tafiyar da masiba. Duk damuwa ka taɓa ganin masiba ta tafi saboda damuwa? Wurin sa damuwa a raina ko ta tafi, masifar ƙaruwa za ta yi. La yaruddu, la taruddu, la yaruddu al-marza'ata, ita wannan damuwar ba ta tafiyar da me? Ba ta tafiyar da, malam, masiba. Wa dawamuhu, kuma dawamar wannan damuwar, an gane, yunqisul aqala, yana tauye hankali. Dan Allah, wannan maganganu ne da za su taimaka mana. Kana son hankalinka ya dawama, malam, ka kiyaye damuwa. Duk inda ta zo ma, yi ƙoƙarin ka yakice ta, ka watsar da ita. Sannan ga addu'o'i in ta damun ma, ga addu'o'i da annabi ya koya mana, adaiyatul karɓi wal hammi. Ɗauko takardar ka, ka samu ka rinka haddacewa. Ɗaya ka haddace ma ta ishe ka, ko kuma duka ka haddace su. Yanzu na faɗa ma nau'i ɗaya: Allahu Allahu rabbi la sharika la, huwa Allahu rabbi la ushriku bihi shay'an, Allahu rabbi la sharika la, Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'an. Donan na ɗauka sa matsayin nau'i ɗaya, ruwaya ce daban-daban kawai. Dan Allah, ana ganewa? Sai ka ce nau'i na biyu: ya hayya ya qayyumu bi rahmatika astaghithu, da malamin da yake ta san a faɗa, ya hayya ya qayyumu bi rahmatika astaghithu. Ji Shehul Islam Ibn Taymiyya ya ce babu wani abu da zai sa ni a gaba ya dame ni, in tashi tsakar dare, ƙarshen dare, in lazamci ya hayya ya qayyumu. Shi yana ƙara da la ilaha illa anta, an gane ko, bi rahmatika astaghithu. Yace sai Allah ya yayi mu. Kaga sai a tashi. Damun lokacin da ake karɓa addu'a, an gane da kyau ko, lokacin da Allah yake saukowa saman duniya ya ta tallata mana, ya ta gwanjo gwanjo, ya ta tallata mana, waye da bukatu a biya masa, waye zai roƙin wani abun bashi, wa ke neman gafara in gafarta masa. An gane? Ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astaghithu, ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astaghithu. Ba adadi, malam, za ka yi ta tayi kana so ka buƙatar, sai Allah ya yi maka. Ba ƙarasa kuma tsana. To shikenan, sai mu ce wal aqilu, maganganun nasu ba mu gama da shi ba, ba mu gama da maganganun nasa ba, ba zai yi ba. Zai so nake mu kai haddasana al-Hasan bin Sufyana, to kuma na ga da dan yawa abu. Ba wani abu, mu ci gaba ko mu ƙarasa? Saddiqu baya so a ƙarasa, ba ka ji yayi shiru ba. Can haddasana al-Hasan bin Sufyana, ba shi muka taso ma dama, babban malamin sa haddasana al-Hasan bin Sufyana shine wajen kwana, amma nan maganganun nasa ake joro mana. Wala aqilu, kaga mai hankali, ya hasimu da'a, yana ƙoƙarin yin rigakafi. Rigakafi ne da mai hankali ya ƙoƙarin datse ciwo qabala an yubtala bihi, kafin a jarrabar da shi. In ya gano abu kaza idan yayi, ina fatan zai cutu, to kafin ciwon ya samu da zai bi mataki. Shi suke ce mana, malam, mai rigakafi ya fi magani. Duk mai hankali yana rigakafi kafin cutar ta samar. In ya san ciwon nan zai kama shi, zai ƙoƙarin duk matakan da zai bi kada ya kama shi zai yi. Wannan shine hankali. Waya da fa'ul amra, mai hankali yana ije duk wani al'amari qabala an ya kafihi, kafin ya afka masa. Idan ya san zai afka masa al'amarin, to zai gudu, zai ƙoƙarin ɗaukan mataki akai. Mai hankali fa iza waqa fihi, idan ya afka cikin kuma masifar, cikin bala'in, to radiya, kuma sai ya haƙuri, sai ya yarda da kaddara ce ta Allah, wasa bara, sai ya haƙuri. Da Allah ku ringa jin maganganun nan. In ya gano abin ba zai ya afka ba, amma kuma in ya afka, kaddara ce ta Allah ko, to radiya, sai ya yarda da kaddara Allah, wasa bara, sai ya haƙuri. Kai wal aqil, kaga hankali, la yuhifu ahadan abadan, ba daidai ba ne, baya tsoratar da wani mutum. Haramun ne tsoratar da wani. Mai hankali baya tsoratar da wani mutum mastada, iya gwargwadon ikonsa baya yi. Kuma wala yaqimu ala khawfin, mai hankali baya tsayawa akan tsoro. Ya san abin nan tsoro ne, ya san da tsoro a wajen, ya tsaya baya yi. Wa huwa yajidu minhu mazhaban, inda yana da mafita. Duk mai hankali baya zama cikin yanayi na tsoro inda yana da mafita. Garin nan ana kidnapping, ka tashi, amma yake zaman ka karashi ka ce ni ina da kaddara, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Eh dai in ba yadda za ka yi, amma kana da yadda za ka yi hijira mana, ka komo cikin gari, ko wajen abokai ka zo mana ka ga musu ga inda nake ciki, har haɗa ma kuɗi ka kama haya, sai ka zauna a ƙauyen kai kaɗai. Wata ce ranar ta zo tana ta wani ba da labari, ka san jahilci bai ba, jahilci bai ba, jahilci bai ba. Ita gani take ta dogara da Allah, wanda ya dogara da Allah ya isan masa. Ni kadai ne a ƙauyen nake kwana, kowa ya gudu.
Kawai ne dariya. Ita tana ganin shaja'a, kaga tana da ƙoƙari, ga kaddara Allah ta yarda da ita. Sai ne dariya. Ba daidai ba ne wallahi, ba daidai ba ne. Gudun ka gudu ka koma wani garin inda jama'a yake, kaddara ce, kuma yadda da kaddara ne, kuma tawakkali ne, tsoron Allah ne. An gane ba ka fasa yana Rasulullahi tsoron Allah ba. Amma annabi ya taba tafiya yaƙi bai sa silke ba, silke biyu yake sa ma. Sai ka ce tsoro ne? Sai ka ce rashin dogaro ga Allah ne? Jahilci ne malam. In za shi yaƙi silke biyu annabi yake sawa, sa kayan yaƙi da menene ya fita. Sai sa yayi wa Sa'ad bin Mu'azin da ya rasu fada, silken da ya sa babu sai da taimaka fada dan kankani ya sa haka, sai ya zama ba mai riga ba ne da zai tsare nan. Shine da aka harbo kifiya aka harbi irqul hayata, sababin mutuwarsa kenan. Babarsa sai da ta bata ma, ina sai da ranta ya ɓaci, ta ce dan me zaka fito babu silke, cikakken silke? Sai ya ce rashin tsoron Allah ne, sai ya ce rashin dogaro da Allah ne. Sai ya ce bari in koma. Ta ce annabi ya riga ka fita ka koma? Tafi da ka matsawa. Ta ce ta shige, abin da zai same ka ya same ka ma. Annabi ya riga ka fita, ka fita sannan ka makara. Shine sababin ana harba harban nan aka harba a irkul hayati. Wataƙila da silke Allah ya rubuta haka ba zai samar ba. Shi kenan ka ce ana kidnapping a waje kullum, sai sun zo sun zubar da wuta a waje, kai kwanciyar ka waje ka ce kai mai tawakkali da tsoron Allah.
Wala yuqimu ala khawfin, ka ji ai hikima karanta wannan littattafai ko? Wala yuqimu ala khawfin huwa wa huwa yajidu minhu madhhaban, ya tsaya wajen da ake tashin hankali tare ya san akwai mafita, baya yi. Wa idza khafa ala nafsihi alhawana, kaji kuma mai hankali yake gaya ma, idan mai hankali ya ga zai kaskanta, zai wulaƙanta, yana tsoron kaskanci da wulaƙanta, to dabatu nafsuhu amma yamliku min ad-darifi wat talidi, to zuciyarsa, an gane, to za ta yi gardi, za ta yi daɗi wajen ya bayar da duk abin da ya mallaka don mutuncinsa ya tsira. Shine mina ɗarifi, dukiya sabuwa kenan, wattalidi, da daɗaɗɗiyar dukiya, duk zai bayar. Ma luzumil afafi, tare kuma da lazamtar kamewa, duk da bai da kuɗin zai kame. Duk mai hankali baya da ya wulaƙanta, yana da yadda zai kuɓuta. Kana da kuɗi, an ce ka bayar don ka kaskanta, sai ka bayar. Sai ka yadda ka kaskanta ka wulaƙanta tare kana da dukiya.
Zai bayar amma ya mulku duk abin da ya mallaka. Ɗabatu nafsuhu, wai zuciyarsa za ta yi gardi wajen bayar da amma ya mulku duk abin da ya mallaka, mina ɗarifi wa talidi, dukiya da ɗaɗɗiya, dukiya sabuwa kenan, wa talidin da daɗaɗɗiya.
Ina fata an gane wani baiti, wataƙila zan yi tunawa. An gane ko? Da yake cewa waridal adu zawalu ni'matika allati, an gane, utituha min darifin aw talidi. To kaje inda muka san wannan kalmar, yasa ake son irin wannan baitittuka irin na jahiliya, kaje ka ringa karanto su. An gane? Yace waridal hasudi, makiyinka yadda da kai, makiyinka yadda da kai, in ka ga yadda da kai, to zawalu ni'matika allati, sai ya ga ni'imar da Allah ya baka ta tafi, min darifin aw talidi. Yace tsohuwa da sabuwa. Amma wala rubbama radiyal adu idza ra'a minkal jamila fasara gaira mu'anidi. Shi maki a maki ana samun samala, amma mahasadi wallahi ba a samun sa. Maki zai iya yadda da kai ya dawo masoyinka yayin da kake kara masa, yayin da kake mika masa. An gane? Wala rubbama radiyal adu amma idza ra'a minkal jamila, makiyinka sai kaga ya yadda da kai, yana son ka yayin da ya ga kyautatawa daga wajenka. An gane? Fasara gaira mu'anidi, sai dai na gaba. Amma waridal hasudi zawalu ni'matika allati min utituha min darifin aw talidi. Masadinka ai sai dai sa kullum ake cewa min sharri hasidin idza hasada. Amma kar ka ɗauka kana da maganin sa. Duk abin da zaka bashi wallahi sai ran da ka mutu sannan sai ka ji wani makwallato ya faɗa masa, sai ka ji yana farin ciki yana munna, saboda ai tunda ka mutu an gama gaba. Duk zawalu ni'matika allati ne min utituha min darifin aw talidi. Sai sa Allah ya lakanta mana min sharri hasidin idza hasada. Kullum ne matsalan mahasadi. Amma makiyin dai ka san wannan makiyinka ne, karamar nan da nan zai daina gaba. Wallahi da gaske nake ma. Amma mahasadinka ne, duk abin da zaka bashi ba zai daina ma hasada ba, sai ka ta neman tsari.
Malam yake cewa dabat nafsuhu amma yamliku min at-tarifi wa talidi ma luzumil afafi, tare da lazamtar kamewa, izu huwa qudubu shu'bil aqli, domin lazamtar kamewa shine tushen hankali. Qudubu, qudubu, an ce qudubu tushe, shine tushen hankali. Amma asalin kalmar qudubu an ɗauko shi ne daga niƙa. Ina abin nan na niƙa,
Dan buda da ake dorawa a kai a rinka gogawa, ana gogawa. In ba dan buda za a goga wannan abun, wannan dan budan shi ake ce ma qudubu asalan kenan. Dan Allah ana ga tushe, sai ka ce tushe. Kaga kamewa, lazamtar kamewa, malam, shine tushen hankali. Duk mutumin da bai da kamewa, malam, bai samu cikakken hankali ba.
أنشد المنتصر بن بلال المنتصر الأنصاري: الشيب يأمر بالعفاف وبالنهى، وإليه آل الأمر حين يؤول، فإن استرات فخذ بعقلك فضله، إن العقول يرى لها تفضيل. Yace الشيب furfura, يأمر بالعفاف, ai ya kamata ta rinka umarni da kamewa, ويأمر بالنهى ko tana yin umarni da hankali. Inda kai furfura kuma ya kamata ka kame. وإليه آل الأمر, ya kamata ya zuwa furfura duk wani al'amari kuma su rinka komawa zuwa gare shi, hina ya ulu, ya zamanto mai furfura, ai wajen ka za a rinka dawowa. Da an ganka da furfura, ai kai ne mai hankali, a rinka dawowa wajen ka ana karɓar al'amura. Fa in istadata, in ka sami iko, fa khudh bi aqlika fadlahu, ka rinka karɓar falala ta hankali. An gane ko? Ka rinka karɓar falala ta hankali, domin innal uqula, su hankali, yura laha tafadilu, duk mai hankali ana ganin fiyayye ne mala, yana zama fiyayyen mutum.
أنشدني ابن زنجويه زنجي البغدادي, an gane, ya ce: ألا إن عقل المرء عينا فؤاده، فإن لم يكن عقل فلن يبصر العقل. Malam yake cewa Ibn Zanjiyun: ألا, ku saurara ku ji, inna aqalal mar'i, kaga hankalin mutum, aina guda biyu ne, idan dinan fu'adihi kenan, su ne idanun zuciya. Hankali shine idanun zuciya. Aina nan guda biyu ne, an gane, mudafun ne. In an rafa mudafun, ai dole nuni ba za ta bayyana ba. Haramun ne ka ce aina ni fu'adihi, kamar tabbat ya dane, tabbat ya dane. Ina fatan an gane. Idanuwansa ne guda biyu. Fa in lam yakun aqalun, duk mutumin da ba shi da hankali, falan yubsira la qalbu, zuciya ba ta gani. Ta ce ya zuciyarsa ta makance, hankali ne babu. Dole ga ce zuciyarsa ta makance, ba shi da hankali. Amma yana da hankali, to idan hankalin nan shine idanun zuciyoyinsa, idan zuciyarsa. Ya Allah ka ba mu hankali, ka ƙara mana shi, ka ƙara mana nutsuwa. Sai mu tashi haddasana al-Hasan din bin Sufyan. Ai kun ga wajen kwanan ko? Shine ma'ana la ya aqiluna ko? Ka gani, ai kaga hankali a zuciya yake. Da nan malamai suka kafa hujja wasu da cewa ai duk inda aka ce hankali to a zuciya yake. Allah ka datar da mu, Allah ka jibanci lamarin mu, Allah ka jibanci lamarin mu. Jama'a, taimaka min da addu'a, ban da lafiya. Ina ta faɗi Allah ya ban, Allah ya ban lafiya. Saboda haka za mu ɗan yi hutu na sati guda. A ranar Lahadin nan ba za mu zo ba. Abinda isa yau din ma, abinda yasa na zo, Allah ya sani, wallahi ba na son a taho daga nesan nan sai an zo kawai a ce ba za a yi ba. Allah ya sani, wallahi ba na so wani zai taho, duk da cewa ka samu lada, ɗaukaka ce, ba tunanin a'a tunda ba za a zo ba. Yanzu akwai wanda kullum zai min waya saboda kada ya zo ya tarar ban zo ba. Kuma na yi juya na yi haƙuri, malam za ka zo? Ba daidai ba ne kawai ka manta kai tawowarka a faffafen mala'ika kake tafi. To ka yi asarar fa wannan tafiyar ta faffaken mala'ika ko? To sai ka zo aka ce ba a yi, kai da niyyar ka yi za a yi karatu ko? Sai a ce saboda malam ba za a yi karatu ba, wannan fiffiken, wannan falalar baka samu ba. Za ka samu, amma saboda malam ba zai zo ba, zai zo ba. Ana ganewa? To wannan falalar ita nake tunani, shi yasa nake ganin mu dan saurara zuwa sati guda, sati guda kawai na bayan na huta. Ana ganewa da kyau ko? Eh, rana ita yau kenan, in Allah ya yarda rana ita yau sai mu dawo ran Juma'a din kenan, eh, ko kuma a ce sati na sama dai ko? Karatattakan mu na wannan satin kenan duk ba za mu yi ba. Haka nake nufi, daga Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a. An gane? To Litinin ta sama sai mu dawo. An gane? Insha Allah rana ita ma ba za mu zo ba, amma Litinin ta sama sai mu dawo. Amma karatunmu na Juma'a yau da muke yi bayan magariba zan je in Allah yadda za a yi. Daman safiya ce ma nake da ɗan matsalar ta, saboda an ban magunguna na sa bacci sosai. To kawo kuma za ga suna ɗan damina, to yasa nake so in ɗan huta sati guda ɗin magani ko kuwa. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Kai mun addu'a. Allah ka ba mu lafiya, Allah ka jibanci lamarin mu, Allah ka jibanci lamarin mu, Allah ka ba mu lafiya cikakkiya, Allah ka gafarta mana, Allah ka yarda da mu, Allah ka yarda da mu, Allah ka tsare mu azabar kabari, Allah ka tsare mu azabar jahannama, Allah ka sauƙaƙa mana mutuwar mu, Allah ka sauƙaƙa mana ita, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana. Allahumma ghfir lana dhunubana wa zulmana wa hazalana wa jiddana wa amdana wa kullu zalika indana, wa kullu zalika indana, wa kullu zalika indana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin Wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Amin.